Na zaune bai ga gari ba, ku zo mu leƙa duniya. Mutum na farko da ya fi kowa a duniya yawan kai ƙara kotu, Mr. Jonathan Lee. Shi kaɗai ya kai ƙara sau 2,600. Dukkan ƙaran da ya kai shi yake yin nasara, a turanci ake ce winning. Jonathan har mahaifiyarsa ya kai ƙara kotu akan cewa ba ta bashi kulawa ba yadda ya kamata. Daga ƙarshe ya samu nasara a kanta, aka ci taronta dalan Amurka 20,000. Jonathan ya yi ƙaran alƙali, budurwansa, abokinsa, makwabcinsa, 'yan uwansa, 'yan sanda, wani kamfani, daga ƙarshe har da tsohon shugaban ƙasar Amurka wato George Bush. Dukkansu ya samu nasara a kansu. Guinness Book Record littafi ne na tarihi na duniya da sai kaya abin da babu wanda ya taɓa aikatawa a duniya sannan za a sanya sunanka a cikinta. Mr. Jonathan ya shiga wannan littafi. Mr. Jonathan ganin sunansa cikin wannan littafi ya shigar da ƙarar littafin kotu kan cewa an rubuta sunansa ba tare da amincewarsa ba. Daga ƙarshe ya yi nasara a kansu, suka biya shi dalar Amurka miliyan 800. Ganin wannan nasara, wata gidan TV ta nemi Mr. Jonathan domin tattaunawa da shi na musamman. Cikin hiransu aka tambaye shi me yasa yake rayuwa shi kaɗansa ba shi da masoyi ko ɗaya. Murmushi kawai yayi ya miƙe direct sai kotu, ya shigar da ƙaransu akan cin mutuncinsa kan yi masa tambayoyi da suka shafi rayuwarsa domin tozarta shi. Kotu ta ci taron gidan tibin dalan Amurka 50,000. Direba, dakata a nan in fece kar ya zo ya same ni. Domin kiyayewa kai ma ka ja bakinka ka yi shiru. Domin tabbatarwa za ka iya yin bincike irin naka. Mun gode, mun gode.